من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a masallacin al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger. A yau muna daren 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 23 ga watan uku, miladiya 2023. Idan ba manta ba, wannan shine darasinmu na biyu a karatun littafin Kitabul Ilm na al'imam Abu Khaythama Zuhairu bin Harbin rahmatullahi alai. Za mu tashi kan isnadi na 11, haka ne? قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن خازم قال حدثنا الأعمش عن رجاء الأنصاري عن عبد الرحمن بن بشر الأزرق أنه قال يتي أبو خيثمة يا رويتو daga malamin shi Muhammad ibn Khazim ad-Darir, shi kuma daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran al-Kahili, shi kuma daga Raja al-Ansari daga Abdurrahman ibn Bishr al-Azraq yake cewa dakhala rajulani min abwabi Kinda. Waɗansu mutane biyu suka shigo ta ƙofar ƙabilar Kinda. Yana daga cikin ɗabi'u na Larabawa saka mai yankuna sunan ƙabilar da take zaune a wurin. Kamar yadda za ga misali dangin muhilani a zaman ƙauye ko a zaman daji, a ce rugga kaza da rugga kaza. To su Laraba ɗabi'arsu, idan suka zauna a wuri, to ƙabilar da ta zauna a wurin za a rinka kiran wurin da sunan ƙabilar. To wani mutum ya shigo ta ƙofar da ke a ƙofar ƙabilar Kinda. Wa Abu Mas'udin al-Ansari jalisun fi halqatin. Abu Mas'ud al-Ansari yana zaune a wata halka a lokacin, wato a cikin wata da'ira. Halka shine mutane su zauna, su yi zaune a kewaye, kamar irin halin zobe. Faƙala ahaduhuma, sai wani daga cikin mutanen guda biyu da suka zo ya ce, ala rajulun yanzuru bainana? Ya ce, jama'a, ba za a samu wani mutum a nan wanda zai dubi wannan rigima tamu ya raba muna ita, ya muna hukunci? Wato akwai wata matsala ce da ta faru tsakaninsu, suna neman ina mai raba musu gardama ko ina mai musu alƙalanci da hukunci. Faƙala rajulun fil halqa, sai wani mutum da ke zaune a cikin wannan mazaunin, a wannan halka din, sai ya zabura ya ce, ana, ya ce gani, ni zan muku alƙalanci. Ƙala, marwaicin ya ce, fa akhadha Abu Mas'udin kaffan min hasan. Sai Abu Mas'ud al-Ansari sai ya kwashi hannu ɗaya na tsakkuwa, faramahu bihi, sai ya watsa ma wancan mutumin da ya ce ana ni. Wa qala lahu, ya ce mishi, innahu kana yukrahu at-tasarru'u ila al-hukmi. Ana kyamar mutum ka zan mai gaugawa a wajen kutsawa wajen yi ma mutane hukunci. Wato yana daga cikin ɗabi'ar salaf, so suke in dai matsala ba ta kama ma dole ba, to kada ka sa bakinka ciki. Idan aka zo babin hukunci, in ka zo kai hukunci tsakanin mutum biyu, To mas'alan nan ko ka yanko ma kanka huta ne ko ka yanko aljanna. Kina akwai hatsari. Hukunci tsakanin mutum biyu yana buƙatar adalci da ilimi da fahimta. To idan ka zo kai akan jahilci, to ka yanko ma kanka wuta. To kaga duk abin da za a ce yana da halshen damu, ko ka je wuta ko ka je aljanna, mai hankali bai kamata ya rinka kutsawa a ciki ba a gaggauce. Shi ya za ga yana daga cikin ɗabi'ar magabata, ya firruna min alqada. Idan aka cewa na zo ka zan alƙali, in ya san ba zai iya kiyawa ba, ko in ya san ko yaƙi shugaba zai sa shi kusan ya tirsasa shi, ko kuma zai iya bi mai ta waɗansu hanyoyin da ba makawa sai ya yi, sai ya gudu ya bar garin. Sai dai a lalabe shi, na malam wani, sai a ce an rasa inda yi, saboda yana gudun alƙalanci. An fahimci wannan? To wannan kuma a lokaci ɗaya yana tarbiyyantar da ɗalibin ilimi cewa kada ka zamanto mai gaugawa a wajen saka baki a matsaloli. Akwai matsalar da za ka ji ta, ka santa, kana da bahasi da bincike a kanta, kuma ka ji ana tattauna ta, ka ja baki kai shiru, ba za ka ce komai ba, saboda a lokacin kai kai magana bai dace kai magana ba. Akwai lokacin da za ka yi kabbir kabbir, za ka jira akwai alkibar, manyanka ko manyan malamanku, kana zaman jiran ka mi za su faɗa, musamman matsalolin da suke da alaƙa da makomar al'umma, ko suke da alaƙa da jini na mutane, ko suke da alaƙa da hukunta mutum da kahirci ko bid'a. To wannan ba a son ganganci da shishigi a ciki, sai ga bi abin a hankali, ka rinka bin matsalar a hankali. Saboda dai na ɗaya dai kana buƙatar ilimi kafin kai magana akan kowace matsala. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka tsoma baki ka shiga cikin abin da baka da ilimi akai. Qala haddathana Abu Khaythama, ya ce Abu Khaythama ya ba su labari. Qala haddathana Muhammad ibn Khazim qala haddathana al-A'mash an Salih ibn Khabbab an Husayn ibn Uqba an Salmana, daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa ilmun la yuqalu bihi, ilimin da mutum baka faɗar shi ka yaɗa shi, to ka kanzin la yunfaqu minhu, kamar misalin taska ce, arziki ne da aka taskance ba a ciyarwa daga gare shi. Ma'anar wannan maganar ita kuma ita ce, in aka buƙace ka ilimi to kada ka ki. Idan ya zamanto a unguwarku ko a yankinku ko a garinku kai ka cancanci ka tsayu da karantarwa, to kada ka kiya, kada ka rinka rowar ilimi da gonin shi. An fahimci wannan? Shi za ku yi ganin Hanabila suna da ƙauli a mazhabarsu cewa duk wanda ya riga ya kutsa a harkar ilimi to wajibi ne ya ci gaba. Neman a samu malamai cikin al'umma fardu kifaya ne. To amma in kai ka yadda ka shiga ka samu malantar, to wajibi ne kuma ka ci gaba, kada ka ja baya. Da haka ya zamanto karantar da al'umma abu ne wanda ya wajaba akan malamai. To ba a samun ilimi sai kai zaman ka ki karantarwa, wannan musiba ce. To kaga a daidai wannan gaba mukan tunatar da 'yan uwanmu ɗaliban ilimi da ke zuwa jami'o'i sukan yi karatu su dawo. Wani za ga da ya dawo daga jami'a to shikenan sai ya zaman shi, sai dai harkar neman kuɗi ko harkar neman aiki, sai ya ƙi karantarwa, baya da'awa kuma. Waɗansu daga cikinsu idan ka taɓo su kai musu magana, sai su ce abin da ya sa su sun damu sun shagaltu ne da harkar neman tuwo. Kaga wannan ba uzuri ba ne. Ba hana ka neman abinci ba, don dole sai ka nemi abinci don ka tsayar da rayuwarka ta yi kyau. Amma dai ba a rasa ko da rana ɗaya ba ko rana biyu ko kwana uku wanda za ka iya hudda ga sati, ko da rabin awa awa ne wanda za ka rinka karantar da al'umma. Kuma da yawa cikin jami'o'i na musulunci a yanzu ba biya ake yi karatu ba, musamman ƙasashen Larabawa irin su Misra, Irin su Sudan, irin su Kuwait, irin su Saudiya da makamantansu. Sukan ɗauko ka ne su karantar da kai, su baka abinci, su baka abin sha, tikitin jirginka na zuwa da na dawowa hutu duk suke baka. Mice ce manuwar? Shine ana so kai in kai karatu, in ka dawo ƙasar ku, ka zan wakilin sunna, ka rinka karantarwa. To sai ka dawo kai kwancinka, kaga ai baka yi musu adalci ba, kamar yadda baka yi makanka ba adalci. Da haka ba a rowar ilimi, ya kamata ka rinka bayar da ilimi. Kuma duk mai karantar da ilimi ya san da cewa wani lokaci yadda kai kake unhwana, kai mai karantarwar, wani lokacin wanda kake karantarwa ma bai kai ka unhwanuwa ba. Wala Allah, wannan maganar in baka saba karantarwa ta zan bakuwa gare ka. Bari in baku misali. A lokacin da mutum ka zo zaka gabatar da darasi, in ka zo zaka gabatar da darasi, in dai ka yi bincike, to ko da binciken wannan darasin kadai, ba sauran ilmumukan ka ba, wannan binciken kadai yana da wahala in ka zo kai darasi ka iya gayin shi gaba ɗayan shi. Sai dai ka ɗan tuno da wani abu ka bayar, wani abun ma manta shi kake sai ka sauka kan mimbarin. Wani abun kuma kana tuna da shi, sai dai kana ganin yanayin waɗanda ke gabanka ba buƙatar ka tattauna shi. Da haka sai a waye gari idan su sun samu fa'ida 50, to kai ka tashi da abin da ya haka yawa, ka tashi da abin da ya yi haka yawa. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش أنه قال: بلغني عن مطرف ابن عبد الله بن الشخير أنه قال: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة وخير دينكم الورع. ما ليتي حدثنا أبو خيثمة، ما لا أبو خيثمة يا باسو لاباري زهير بن حرب، قال حدثنا جرير، جرير ابن عبد الحميد الضبي، عن الأعمش، daga الأعمش سليمان ibn Mihran yake cewa balagani, labari ya iso gare ni. To kaga bai gaya muna ba waye ya bashi labarin, sai an san waye bashi labarin ta kwana. In an gano kuma mutuma menene matsayin shi a ma'auni da mahanga ta jarhuwar ta'dil. Da haka irin waɗannan maganganu da zaka ce ya ce balagani an fulan, labari ya iso gare ni, malaman hadisi ba su inganta irin waɗannan maganganu sai sun bincika sun san da ina ka samu, wane ne mutuma. Sannan sun san mutumin kuma sai su bincika adili ne, mai kyakkyawar harda, ko ya lamarin shi yake. Wannan yana daga cikin inda zaka same shi balagatu Malik fil Muwatta. Za ga Malik yakan ce wa balagani an fulan. To sai ga malaman hadisi sun shiga duniyar isnadai da littafai suna binciken ina asalin wannan maganar Maliku ya jiyo ta. Ibn Abdulbarr cikin At-Tamhid yakan yi ƙoƙarin binciko irin waɗannan isnadan. Amma wannan magana ta tabbata daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, saboda Ibn Abi Shayba ya rawaito cikin Al-Musannaf, kuma abu ne wanda yake ya tabbata daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir annahu qala, yake cewa fadlul ilmi, yace falala ta ilimi, ahabbu ilayya, ta hi soyuwa zuwa gare ni, min fadlil ibada, sama da falalar ibada. Wannan wata mas'ala ce da za ga malamai na tattauna ta sosai. Idan ka cire farillai, idan ka cire farilla, menene hifalala? An fahimta? Kamar yanzu ka ɗauki jihadi ko sallan nafila ko azumin nafila ko sadaka ko neman ilimi, a cikinsu ayyuha afdalu, wanne ne hifalala? Akwai malaman da za su ce aljihadu afdalu min al-ilm, sai su ce jihadi ya yi ilimi. Waɗansu malamai kuma su ce me? Al-ilmu afdalu min al-jihad wa min jami'in nawafil, ilimi ya yi duk wata nafila. Kuma wannan ita ce sahihiyar magana. Misali guda da zai tabbatar ma ilimi ya yi duk wata nafila, ko duk wata nafilar da zaka yi tana buƙatar ilimi. Haka ne ko ba ba? Kenan al-ilmu afdalu minha. Wanda wannan shine ikhtiyaru adadin min as-salaf, shine abinda waɗansu daga cikin magabata suke akai, cewa ilimi ya fi falala sama da me?
Sama da ibada. Da za ka zo kai ta ƙiyamun laili, shi kuma yana can yana bahasi, aikin da yake yayi naka falala. Saboda idan ya yo bahasin nan, bayan ya unhwana shi kuma naf'uhu muta'addin, unhwanin da ya samu na ilimi ba gare shi kadai ba yake tsayawa, yana tsallaka ya isar da shi ga al'umma, ya karantar da maza da mata da kowa ma da kowa zai iya unhwana. Amma nafilar ka da kai a gida, nafilar ka da kai a gida, wa yake unhwana da ita? Kai kadai ne. An fahimta? To ga wata matsala, da kai mata biyu da ka shagaltu da neman ilimi, wanne ya falala? Wani zai ce ka shagaltu da ilimi yahi, saboda me? In ka shagaltu da ilimi za ka unhwana al'ummar musulmai, za ta unhwana musulmai, za su unhwana. Yan mazhabar mata biyu uku sai su ce a yo a auren ma za ka iya aiho ɗan da zai unhwana al'umma, ko ba haka ne ba? Shi ma yana iya zamanto ma malami, sai ya zamanto a cikin auren an haɗa ilimi, a haɗa me, a haɗa kuma wata sunna ta biyu. To ku lura irin waɗannan matsaloli, in ka samu kanka gabansu sai ka dubi wanne ya dacewa da kai. An fahimta? Sai ka dubi wanne ya dacewa da kai. Tunda akwai abin da a yanzu ga abin da ya dace da kai, mai bayan shekaru ba shi ke dacewa da kai ba. To wannan yana daga cikin ababen da ke nuna fahimtar ka a babin rayuwa da kuma gogewarka a fiƙihu. In kaga kana tsoma kanka inda bai dace ba, to karatunka bai nuna ba, kuma gogewarka ta rayuwa tana da me? Tana da karamci. Yanzu akwai lokacin da in ka taso kana samari, ba aure ne ya kamata kai ba, ya kamata ka gina rayuwarka ne ta kwana. Yanzu wanda bai da sana'a yi, bai da gidan zama, duk da shi ba sharaɗi ba ne na aure, bai da wata ƙwaƙƙwarar sana'a da ya riƙe, amma kuma ya ƙulla soyayya da 'yar wani, kuma ya zo wajen kai ce malam da Allah taimaka min da sadaki. Kaga irin wannan sai in ce ba zan taimaka ba. Amma irin wannan da zai zo ya ce taimaka min da jari, to sai in ce zan taimaka ma gwargwadon abin da nake da iko a kai. Saboda kai matakin da kake yanzu ba zancen aure ake yi ba, saboda in mun ɗaura ma auren ma kuma sai mun ciyar da ita. To ka zan namiji ta kwana, ka saita rayuwar ta kwana, ka riƙe sana'a ta kwana, to a lokacin sai a aurar da kai. Na fi ban gane ba, ko ka aza da yaron kai ne nake. An fahimci wannan? To akwai irin wannan lokacin. Haka misali yanzu da zaka ɗauki wanda ya san bai shirya aure ba, to ya ƙulla soyayya wawanci ne. Duk wanda kaga bai tashi aure amma yana soyayya, to wawa ne. Karka tsawaitar da maganar, kawai wawa ne. Kana jami'a shekara ta farko ko shekara ta biyu, kai da kan kasan dai a yanzu karatu kake, ba maki ko gidansu yarinyar ubanta ya ce ka hito, zaka ce baka shirya ba. To ga min soyayya mi kake da ita? Ha? Kaga ai wawanci da muka ce ma mun gyara ma mai da waccan kalmar ce kamata a dora. To rashin sanin abin da ya dace ne. Sai a wayi gari in ba kai anniya ba, wawancin ka inda zai bayyana, za a wayi gari soyayya ta za ta hana karatu. Ba ku san soyayya na iya hana karatu ba? Sosai take hana karatu. Za a wayi gari kana da jarrabawa sai ta danna ma wani bala'i, sai ku rikice. To sai a wayi gari ka zo kana son kai karatun ka gagara. Ko ko a'a, kin san baki tashi aure ba, amma kin kulla soyayya a jami'a, kina ta love da wani miskini fakiri wanda babu ma program ɗin aure gaban shi. Sai a wayi gari dalilin shi kin hwaɗe a jarabawa, kuma shi bai tashi auren ki ba. Kaga wannan rashin dubara ne. Shi yasa duk abin da za ka yi a rayuwa, ka kalli micece fa'idar shi da maslaha a gare ka, micece cutar shi gare ka. In zai cutar da kai a matakin da kake, to sai ka bar shi zuwa lokacin da za ka samu. Kun ga ai yana daga cikin ababen da ke wahalar da mutane wani lokaci gasar aure, musamman a ƙauyuka. Da an ce ma kaka ta yi, mutum ya ga yana da dami 40 aje, to sai ya fara tunanin ya kamata ya ƙara aure.
Saboda me? Saboda abokin shi wane ya yi mata biyu. Da ya yi mata biyu, ta yi shi yana da ƙarfin riƙe mata biyu da ɗaukar ɗawainiyarsu, kai kuma baka da. Ga mutum ya ci bashi don ya yi mai, don ya ƙara aure, ko kuma ya ba da jinginar gona. Wannan duk ana yi a ƙauye. Kaga mutum ya ba da talman gonar shi, ya ba da jingina talme, saboda mai? Don ya ƙara aure. Kuma yana da mata, ba bai da ba. Alhali a wannan lokacin baka da iko. In kana da iko kai mata huɗu, zama da mace ɗaya ga mai hali da iko lalura ne. A mimbarin da na saba gaya muku haka, cewa zama da mace ɗaya kawai lalura ce. To amma kada ka ji an ce zama da sosai ma ala, zama da mace ɗaya lalura ne mana. In ba babin lalura, mi za ka yi mace guda? Yawwa, duk wanda yake da kuɗin ƙari kawai je ya ƙara. Ka auna, ka kasa, ka tsare. In kaga kana da ikon ƙara, kai huɗu. Kai da kanka san ka mutu da mace guda baka ji daɗin duniya ba. Guda tak. Duk yawan matan ga da Allah ya yi kan duniyar nan, a ce ka mutu da guda, wallahi baka ji daɗin duniya ba. Annabi ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha almar'atu salihah, mace ta gari. To sai aka baka damar, aka ce ka zaɓi huɗu, sai ka riƙe guda, ai baka gama cin daɗi ba. Yawwa, amma in baka kai yin biyu ba, to ka tsaya ɗinka da guda. Ko in baka yi adalci, fa in khiftum alla ta'dilu, sai ka tsaya da gudarka in baka yi adalci. Yawwa, to da haka mutum kake auna rayuwa, sai ya zamanto lamuran kana tahiya yadda suka dace. Kar ka je ka jefa kanka inda baka abun nan ba. Har a babin rayuwa yanzu za ga akwai mutumin da ɗan kasuwa ne, baya da ƙarfi, amma irin rayuwar da yake shi sa ita ke maida shi baya. Ko ɗan albashi ne, abin da yake ɗauka na albashi zai ishe shi ya rayu inda zai tsara rayuwar shi, amma sai gan shi yana ta shiga ababen da ba dolar rayuwa ba. Ya ce sai ya sa takalmi mai tsada, sai ya sa hula mai tsada, sai ya sa tuwa mai tsada, ko kuma ya kallafa maka sai ya hau mota. Kaga mutum ya ciyo bashin riba dan ya sai moto. Kaga hawan moto ma ila lura ce. In ka buga ka faɗi, an buge ka ka faɗi, kuma ka ciyo riba dan ka haushi. Ba dole rayuwa ba ne, ba dole rayuwa ba ne. To Abdullahi ibn Shikhir ya ce fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibada. Falalar ilimi ta yi soyuwa zuwa gare ni sama da falalar ibada. Ya ce wa khairu dinikum alwara. Mafi alkhairi daga cikin addinin ku shine alwara'u, taka tsantsan, tsantseni, kiyaye kai shine alwara. Alwara'u kuma iri iri ne, akwai wanda yake wajibi, akwai wanda yake mustahabbi. Nisantar shubuha, manzo Allah ce faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wanda ya nisanci shubuha, to wannan ya kuɓutar da addinin shi da mutuncin shi. To alwara'u wanda yake mustahabbi shi ne wani lokaci abin da yake halal ne ma kana barin shi don tsare mutuncinka. Za ka zamanto mai taka tsantsan, ba komai kake iya gayi ba, ba ko ina kake iya shiga ba, ba komai kake iya aikatawa ba. To wannan sai zamanto mutuncinka zai zamantowa tsararre. Sheikh Al-Albani ya sa lamba a ƙasa ta bakwai, ya ce sabata hadha marfu'an عن النبي عليه الصلاة والسلام. Wannan magana da aka rawaito daga Abdullah bin Shikhir ta ma tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam. Yace rawahu Tabarani an Ibn Umara wa Hudhaifata wa hassana sanadahu al-Munziri. Al-Munziri ya ingantar da sanadin shi. Wal Hakim an Sa'd ibn Abi Waqqas wa sahahu adh-Dhahabi, wa sahahu huwa wa adh-Dhahabi, da al-Hakim da adh-Dhahabi duk sun ingantar da shi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن سليم عن حذيفة رضي الله عنه أنه قال. سليم ɗin nan malamai suna da magana akan wani Sulaim ne, tunda nan ba a shingina shi ba, ga sunan mahaifin shi ba. Da haka waɗansu suka ce yana zamantowa Abu Sha'sa Sulaim ibn Hanzala al-Muharibi. Wannan shine al-aqrab, tunda akwai Sulaim ibn Amir Abu Yahya, wanda shi in ka karanta tarjama al-A'mash ba ka samun shi a cikin sunayen malaman al-A'mash. Haka in ka karanta tarjamar Huzaifa ba ka samun sunan shi a cikin ɗaliban shi. Kun san wannan yana daga cikin hanyoyin da ake bi a gane al-muhmal. Marwaici idan aka kawo shi ba ga sunan baban shi ba, ba ga sunan da zai tantance ma shi ba, To sai ka dubi wa ke riwaya daga gare shi. Nan yanzu wa ke riwaya? Al-A'mash. To sai ka koma a tarjamar Al-A'mash, sai ka karanta suwaye malaman A'mash, akwai Sulaimu a ciki? To sai ka bincika wani Sulaimu ne. Haka sai ka dawo ka karanta misali tarjamar Huzaifa, sai ka duba cikin ɗaliban shi akwai Sulaim, wani Sulaimu ne? To wannan zai baka damar ka gane wani Sulaimu ne suka yi me yake aka kawo shi ɗin ba a gai sunan mahaifin shi ba. Huzaifa yake cewa bi hasabil mar'i min al-ilm an yakhsha Allah azza wa jal. Ya ishi mutum a babin ilimi, mutum ga zamanto ka ji tsoron Allah. Wato mafi alkhairin ilimi shine ilimin da ke gadar da jin tsoron Allah. Shi ya zaga salaf sukan ce al'ilmu khashiya, abin da hakikanin ilimi shine jin tsoron Allah. Sai yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Wanda suke jin tsoron Allah, tsoron Allah na hakika, shine wanda suke mai ilmanta. To da haka al'ilmu khashiya ne. Wa bi hasabihi min al-kadhib, ya ishi mutum ƙarya an ya kula a same ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, ka ce astaghfirullah, ina roƙon gafarar Allah, wa atubu ilaihi, kuma ina koma zuwa ga Allah, summa ya'udu, abin da ka tuba ka bari ɗin nan kuma ka koma mai. To in dai ƙarya kake so, wannan ya ishe ƙarya. Saboda me? Na daga cikin siffar masu imani da Allah ya gayi a suratu Ali Imran, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mumini bai da al-israru ala dhanb. Me al-israru ala dhanb? Shine ka dage, ka nace kan zunubi, ka yi ka dawo, ka yi ka dawo, ka yi ka dawo, ka bari ka dawo, ka bari ka dawo. Wannan ba siffa ce ba mai kyau. An fahimci wannan? Wannan ya sha bamban da bayanin da muka saba yi cewa in ka yi zunubi, in ka tuba da gaske, in ka dawo, Allah yana karɓan tubanka. Ba cewa ake bai karɓa ba. To amma abin ya zamanto ma wata ɗabi'a da wani salo, to nan kuma abin zargi ne. In ka zo ka tuba da gaske, iyakacin tuba, duk sharuɗa ka cika, to ana nan wata rana sai shaidan ya gallabe ka, sai ka je ka koma, to sai ka yi gaugawa ka tuba, tuba na gaske, kar ka koma. Ana iya samun wannan, ka tuba da gaske kuma wata ran shaidan ya yi ƙarhinka. To amma ya zamanto kai ɗabi'ar ka ne ka ce ka tuba, daman tuban kuma ta yiwa ba da gaske ba ne. In ka ji ka ɗan matsu ne sai ka ce Allah na tuba. In ka ji an ɗan sassaka ta ma kuma sai ka koma. To wannan ya ishe ka zama maƙaryaci. Wato ƙarya ce a rayuwa kenan a babin addini. Sai ya zamanto ka yi ka dawo, ka yi ka dawo, wannan aibi ne. Kenan wannan yana karantar da mutum cewa ka yi ƙoƙari in ka tuba kar ka koma ma tsohon abin da ka tuba daga gare shi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق أنه قال: بحسب الرجل من العلم أن يخشى الله عز وجل، وبحسب الرجل من الجهل أن يعجب بعلمه. Malam yana riwaya daga Abdurrahman ibn Mahdi. Abdurrahman ibn Mahdi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Yahya ibn Ma'in yake cewa gogewar Abdurrahman dan Mahdi a ilimin hadisi kana aza sihiri ne. Kamar yadda ya goge, kana karanta mai hadisi zai ce ma wannan na ƙarya ne. In baka yi ya kai tsammanin ma ko sihiri ne yake aiki da shi wajen gane abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Shi yasa yake cewa mutum baka zama malamin hadisi sai ka san, baka zama malami na hakika sai ka san abin da ya inganta daga abin da bai inganta ba. Yana daga cikin ɗabi'un shi, in yayi watsi da hadisan mutum to kuma sai ya maka addu'a. Kamar yadda Zahabi ya ka cikin tarjamar shi cewa na daga cikin ɗabi'an shi kana idza taraka hadisan rajul da'a lahu. In yayi watsi da hadisan ka to sai ma addu'a. Addu'ar da zai ma, yakan yi ma addu'a ne da fatan alheri. Amma hadisan ka me yasa yaki karɓan? Saboda nan babin tsare sunnar Annabi ce alaihi salatu wassalam. Anan ba sani ba sabo, anan ba sani ba sabo. To yake cewa haddathana Sufyan. Kaga nan shi ma bai ga wani Sufyan ba ne. Al-Allama Muqbil Maganar tana daga cikin maganganun da nake tunowa akan wannan mas'alar a yanzu. Yake cewa in ka ji an ce Wakiya an Sufyan, ko aka ce Abdurrahman bin Mahdi an Sufyan, ya ce kawai shi ne al-Thawri, shi ne Sufyan al-Thawri. To Sufyan al-Thawri na ɗaya daga cikin shi ma kibaru a immatil hadith, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi da malaman fiqh. Da har mazhaba yana da, irin yadda zaka ji an ce Malikiyya, Shafi'iyya, Hanabila, shi ma da yana da mazhaba, sai dai mazhabar ta mutu ne daga baya. Kun mutum ne mai zuhudu, mai taka tsantsan da duniya, ba ta sha mai kai ba. An al-A'mash, daga al-A'mash Suleiman ibn Mihran, an Abdullah ibn Murra, an Masruq ibn al-Ajda, Abu Aisha kenan. Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha yana daga cikin shi ma mutane na gari. Al-Khatib al-Baghdadi yake cewa an sa mai Masruq ne li'annahu suriqa thumma wujida. An taba sace shi ne yana yaro, daga baya aka same shi, sai aka same suna Masruq, wanda aka sace. To Masruq ibn al-Ashda Abu Aisha yake cewa bi hasabir rajuli min al-ilm, ya ishi mutum ilimi an yakhsha Allah azza wa jalla, ka zamanto mai tsoron Allah. Wato duk ilimin da bai gadar ma da jin tsoron Allah bai da fa'ida. Shi yasa zaka ji Barbahari a Sharhu Sunna yake cewa ilimi ba shi ba ne yawan riwaya ko yawan tara littattafai ba, a ba shi ne ake nufi da ilimi ba. Ya zamanto kana da littattafai masu tarin yawa, ko kana da yawan adadin isnadai, ko kana da yawan riwaya. Ilimi na haƙiƙa shine ilimin da ya koya ma jin tsoron Allah. Saboda duk ilimin da bai ɗora ka kan sunna ba, bai ɗora ka kan biyayya ga Allah ba, bai kyautata halayyanka ba, to ya zamanto bala'i a kanka. Kada ya zamanto iliminka daban kai kuma daban. Ya kamata a ce iliminka na da tasiri a kanka. Idan aka ce kai ɗalibin ilimi ne, to ya kamata tun a aƙidarka ka ganka da aƙida ingantacciya, a ɗabi'unka da halayyanka da mu'amalarka da maganganunka da ayyukanka, a ga alamu da tasirin ilimi a kanka. Amma ilimi ya yi gabas, kai ko ka yi yamma, to wannan bala'i ne. Kuma kakan sha mai ilimi reni da wannan, musamman a wajen gama garin mutane. Shi ka san wanda yake ba malami ba, shi galibi a wajen shi yana hukunta sunna ne da abin da wani Ahlus sunna ya aikata. In wani malami ya kusa shi, to kaji malaman ho kenan, su ne ho malamai, su sun ka ce haram ne. To kenan ka kamar in kana abin da bai dace, kana ba da damar a aibanta malanta. In Ahlus sunna ne, kana ba da damar a aibata sunna da sauransu. Da haka sai mutum ya kiyaye. Wa bi hasabin rajul min al-jahli, ya ishi mutum jahilci, in dai kana so ka ga jahili, to ya ishi mutum jahilci an yu'jaba bi ilmihi, a rinka saka kana birge kanka da iliminka. Ko an ya'jaba bi ilmihi, ka rinka mamakin kanka da kanka, ka rinka ganin cewa kai mu ba dama, mu ne kibarul ulama'i, mu ne manya-manyan malamai. To wannan kasan jahili kenan. Saboda malamai sukan ce ilimi yana da mataki uku. Mataki na farko, in ka same shi rudani yake saka. Shine irin in ka dan kurbo ilimi kaɗan, to sai ka rinka kumbura, ka rinka jin cewa kai, ai kai yanzu kai kayi karatu. In ma ka zo kana magana, so kake ka rinka bayanin da zaka birge mutane, ce kai wannan yana da harda, wannan ya san kaza. To wannan mataki na farko kenan. To in ka zo mataki na biyu na ilimi, to halinka canza zai, sai a rinka ganin ka da tawadu'u, kana mai da kanka ƙasa. An fahimta? In ka zo mataki na uku, to tsoro kake shi. Duk wata mas'ala kana ɗarɗarɗin cewa halal ko haram, saboda ka san mi'an nan. Shi yasa zaka ji ai masu karin magana ke cewa tano tano in babu komi ciki sai ka ji yana hayaniya. Yanzu in ka turo tano bisa hanya babu komai ciki, duk wanda ka wuce gari sai ka ji ya kosa kwararrab kwararrab kwararrab. Amma in yana cike da mai, ma mamaki sai a biya a wuce baka mashi kukan shi ba. To haka mutum yake in yana tano vid, in yana fanko wanda ba komai sai hayaniya. Duk wata matsala zai iya tara mata kai, ci wallahi babu, kuma ba abin da ya karanta sai surutun, sai rantsuwar, sai buga misali, sai habaici. To wannan ba su ba ne ilimi.
قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مالك بن الحارث عن أبي خالد، ya ce shaykhin min ashabi Abdullah, wani dattijo ne daga cikin ɗaliban Abdullah, الظاهر shine Abdullah ibn Mas'ud. Qala, ya ce bainama nahnu fil masjid, ya ce kamar haka muna zaune a masallaci, idh jaa Khabbab ibn al-Arat fajalasa, sai ga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam Khabbab ya shigo ya zauna. Da ya zauna fasakata, sai ya shiru. Faqala lahu alqawmu, sai mutane suka ce mishi, inna ashabaka qad ijtama'u ilayka, suka ce waɗannan sahabbanka, wato waɗannan ɗalibai naka, waɗannan mutanen naka sun taru ne zuwa gare ka, lituhaddithahum, dan ka ba su hadisai, ba dan ka shiru ba, aw lita'murahum, ko dan ka ba su umarni game da ababen alkhairi. Kale ce bima amuruhum, ya ce ni ko da mi zan musu umarni? Yace fala'alli amuruhum bima lastu fa'ilan, ya ce in na zo irin ka ba su umarnin ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ta yi musu umarni da abin da ni ban nan ga aikata shi. Wato yana jin tsoron wa'azin shi da yake yi ya zamanto ba a ganin yana aikata shi. To wannan yana daga cikin halin da duk ɗalibi ya kamata ya rinka auna kanshi da shi. Shi yasa Ibrahimun Nakha'i yake cewa, ya ce kullum in ya auna kanshi da wa'azin shi, yana jin tsoron kada a zo aikin shi na ƙaryatar da wa'azin shi, kada a ce abin da yake yi daban, abin da yake karantarwa kun me daban. To kaga irin wannan abin da sahabbai ke yi ko salaf, a ce an zo an zauna a ce malam ba mu darasi, sai ce darasin mi zan baku? Ai ina tsoron kada in gayi abin da ni ma ban aiki. To wannan maganar ita ce darasin, kama a nan ɗin darasi yake ba su, shine kamar yana ga tarbiyyantar da su ne cewa ku ɗabi'antu da aikata abin da kuke koya ma mutane. Amma in baka fahimci ma'anar maganar shi ba, sai ka yi tsammanin kamar bai karantarwa ne. A wannan shine darasin na wannan ranar. Saboda kaga wannan ya dace da maganganu da yawa da ke cikin Qur'ani. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku masu imani, dan mi kuke fadar abin da ba ku aiki da shi? Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Shin yanzu kuna mutane umarni da alheri, ku kun ba ku aikatawa? Sannan zaka ji idan kana aiki da abin da kake gai, ka yi jin daɗin karantarwa, har a ranka ka yi samun natsuwa. Ba wai sai wani ya soke ka ko wani ya maka magana ba. Idan aka zo misali kana wa'azin jama'a ku yi ƙiyamun laili, jama'a ku yi ƙiyamun laili, in kana yi a zuciyarka yadda kake jin ƙwarin gai bai zama ɗaya da in kai ba ka yi. Sai ka ji a ranka kana cewa to nan wa ana dai hudi, amma mu ma dai ba mu tsira ba. Ba sai wani ya maka magana, kai da kanka za ka ji me ranka na isar ma da saƙon nan dai abin da kake gai kai ma kana da tawaya a ciki. Da haka duk lokacin da kake aikata alheri, in kana kuma karantar da shi, to sai ka ji kana samun ƙwarin gwiwa. Ko misali namiji ne yake wa'azi, in ya hito zai ce jama'a ku ji tsoron Allah, ku kyautata ma matanku, ku yi musu adalci, ku biya bukatunsu, ku yi kaza, ku yi kaza. Amma shi a gida bai yi. Me kake tsammani in ya zo gida an danna kaset din? Ce malam kai ne ke wannan bayani a waje, to me yasa baka yi a nan gida? To kana yi din ma wani lokaci hujja ake kafa ma. Ku tambayi ustazai, duk yadda kake ihsani, ai wata ran za ka yi kuskure. To kana yin kuskure za a ce yawwa, ce ku ne kuke cewa annabi ma kaga su Aisha na kawo mai hujja da ayoyi, balle kai ayyuhan nasu. To irin wannan ko in kana da hikima da dubara, idan matarka ta kawo ma hujja, to kar ka zan shedanin ustazu. In ta ja ma aya ko hadisi sai ka natsu, sai ka auna maganarta. Akwai lokacin da kawai dan adamtaka ce ke motso mata, wataƙila ma ita ce ba ta da gaskiya, wataƙila ta yi kuskure ne, amma kai ka auna inda gaske take, to wallahi son ka ne take yi. Saboda mai son ka shi ke gyara maka.
Duk da cewa a ɗabi'ar ɗan adam mai gaya ma gaskiya zaka ji kana jin kamar yana matsa ma, kamar yana ƙuntata ma. To amma duk wanda zai iya gaya ma gaskiya bai kallon matsayin da ke gare ka, to wannan shine masoyinka na hakika. Kana da kuɗi, in kana da kuɗi ba cika gaya ma gaskiya ba. To sai kaga ga wani talaka nan, duk da kai ke bashi zakka, duk da kai ke taimaka mai, in kai kuskure bai kallon kuɗinka, zai tsaya ya gaya ma gaskiya, to shine masoyinka na gaske. Ko kuwa kana da mulki, kun san mai mulki galibi abin da yake so ya ji shine ake gaya mai. Ya an ce akwai matsala wuri kaza kaza, sai ce an gyara, sai a ce an gyara, saboda wannan yake so ya ji. To in kaga wanda bai kallon mulkin nan naka zai iya gaya ma gaskiya, to shine masoyinka da gaske. Ko in kana malami, so da yawa kakan yi ma ɗalibanka kurjini, to sai kaga duk da kurjinin da gare ka a wajen su, in kai kuskure wani zai iya laɓowa ko da ta mesaji ne ya rubuto ma, to wannan masoyinka ne na gaske. Amma wanda in ya ga kuskuren ka bai gaya ma, sai dai ya je gehe yana gai, to wannan ba masoyinka ba ne. Ko wanda zai ga kuskuren ka ya neman ma uzuri, uzuri wanda yake ba na haƙiƙa ba, ce aka yi wannan ba komai ba ne, mutum nawa suka yi, to so yake tura ka a rami ka halaka. Qala yake cewa haddathana Abu Khaythama qala haddathana Waki'un, Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi al-Kufi. Al-Imam az-Zahabi yana faɗa game da shi, ya ce yana daga cikin manya-manyan malamai mahardata ilimi da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Mutum ne mai yawan ibada. Yana daga cikin ababen da suka birge ni game da Imamu Zahabi, lokacin da ya zo yake magana kan wani asari na Waki ibn al-Jarrah, cewa Waki'u ya kasance kullum sai ya yi azumi, kuma kullum sai ya sauke Ƙur'ani. Kullum haka ɗabi'ar shi take, kullum sai ya sauke Ƙur'ani, kuma kullum sai ya yi azumi. Sai Zahabi ya ce wannan abin da Waki'u ya yi gaskiya ya saba ma sunna, saboda Annabi ya hana ka yi azumi kullum. Abdullahi ibn Amr lokacin da yana matashin shi da ƙwari, sai ya zamanto kullum sai ya sauke Ƙur'ani, kullum sai ya yi azumi. Kuma baban shi, mahaifin shi, sai ya mishi aure. To na daga cikin ɗabi'un salaf magabata, sukan je su duba mi ke faruwa a gidajen 'ya'yansu. Wannan hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan, yakan tashi ya je har gidan Fatima. Amma kaga ba haushe shi saboda bakar al'ada, baka zuwa gidan yarka, kuma baka zuwa gidan dama dama gidan ɗanka. To wata rana sai Abdullahi ibn Amr, mahaifin shi Amr ibn al-As kenan, sai ya zo gidan shi, ya zaunar da matar yana tambayar ta. Wannan ya daga cewa abin da iyaye kamata ku rinƙa yi. In kai ma ɗanka aure, wata rana kawai ka dire gidan baya nan, sai ka zaunar da matar shi, ya rayuwar ku take, me abubuwan da yake da ba su birge ki? To ana cikin irin wannan tattaunawa sai ya tambaye ta, ya halinki da miji? Ta ce, a kai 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 kai, madalla da wannan miji, mijin da ko gado bai hawa. Ci madalla da irin wannan miji. Kaga ita yi magana. Da yake shi dattijo ne mai basira, ya san koke take akwai matsala. To sai ya zo ya gaya ma Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce akwai matsala, Abdullahi dan Amr, Abdullahi ɗin nan kaza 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 kaza. Annabi ya ce a kira mai shi. Sai Annabi ya zo ya zaunar da shi alaihi salatu wasalam, ya ce mishi, an ce min kullum kana sauke Qur'ani. Ya ce haka ne. Kuma kullum kana yin azumi. Ya ce haka ne. Annabi ya ce mishi, to ka sani matarka tana da haƙƙi a kanka, jikinka na da haƙƙi a kanka. Kaga shi yanzu nasihar da ake mai wai ya rage ibada ne, ba irin samarin yanzu ba ne wanda ana mai nasiha dan Allah ka tsaya kai sallah. Shi ya huce farilla, ƙoƙarin ne ake dan Allah ya rage, ta yi yawa. Aka ce kaga ka rinka karanta Qur'ani a wata 2. Yace shi din wata 2 sannan mutum ka sauke Qur'ani. Yace haba Annabi, wannan ai na yi ƙarfin haka. Kai kun mai yiwuwa tun azumin bara marbin ka da sauke Qur'ani, sai na bana da ya kama, na bana din ma, bara din ma in ka sauke kenan. Aka yi ta sulhu da shi, aka ce ka dawo ka karanta a wata 1, ya ce ya yi yawa. Kwana 20, ya ce ya yi yawa. Sati 2 ya yi yawa. Sati 1 ya yi yawa. Da kyar aka ittifaki da shi wajen yin azumin kwa ya rinka sauka Qur'ani kwana 3.
Ya ce annabi kwana 3 sun yawa. Ya ce man qara'ahu fi aqalla min salas lam yafqahu. Duk wanda ya sauke Qur'ani cikin abin da bai kai kwana 3 to bai gane shi. To sai aka samu waɗansu daga cikin magabata suna sauka Qur'ani kullun, daga cikin su akwai Wakiya. Kaga wannan ya saba mu sunna, ya saba mu sunna. Haka azumi, annabi ya ce mishi garin yin azumi kwana 3 a cikin kowane wata, ya ce ya abin nan aka yi ta rage mai, sai da aka ce ya azumin Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Azumin Annabi Dawuda shine mai yayi azumi yau, gobe ya buɗe baki, siyamu Dawuda kenan alaihi salatu wassalam. Sai ya ce inni utiqu afdala min dhalik, ina iya yin sama da haka. Sai annabi ya ce la afdala min dhalika, ba abin da yi wannan falala. To kaga shi Waki sai ya zama to kullun yake yi kuma kullun yake sauke Qur'ani. Shi yasa Zahabi sai ya ta'aliki ya ce wannan abin da yayi, wanda ya yi shi shine ke aiki da sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Da haka in kana so ka rinka sauka Qur'ani sai ka rinka yi kwana 3. In kana son ka yi azumi sai ka yi azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sannan sai ya ƙara kawo wani kuskure na biyu na Wakiya. Kun san malamai suna da tattauna game da annabi tsime da kuma waɗansu nau'uka na shi. To akwai malaman da su annabizu a wajensu ya halatta ka sha shi, wanda in ka sha shi da yawa ba mamaki buga ka zai. Annabi kuma ya ba da ka'ida ya ce duk abin da da yawan shi na buga ƙwaƙwalwa to kaɗan ɗin shi haramun ne. To su Waki'u abin da suke a kai na mazhaba annabi zaban suna ganin ba haramun ba ne, suna ganin ba haramun ba ne. Da haka sosai yake shan nabi, duk da waccan yawan ibadar shi, duk da waccan yawan azumin shi. Shine wata rana wani ya zo ya ce mishi ala gafarta malam, ya ce ni wani bizu ɗin nan na yi maholkin wani ya ce min a maholki, wani mutum ya zo ya ce min ka raba kanka da shan nabiz dan giya kake sha. Ya ce mishi shedan ka gani. Wanda sahihiyar magana nabiz baya halatta. To sai a nan sai malam Zahabi ya ce wannan ijtihadin su ne. Shi kuma malami in yayi ijtihadi yayi kuskure ba a bin shi a nan, sannan kuma ba a aibata shi saboda shi, saboda yayi ijtihadi ne. Dama annabi alaihi salatu wasalam ya ga cewa idan mutum yayi ijtihadi in yayi daidai da gaskiya za a ba shi lada biyu, ladar ya samu gaskiya da ladar ƙoƙarin da yi. Amma idan yayi kuskure za a gafarta mai kuskuren shi, sannan kuma za a ba shi lada ɗaya, sannan kuma za a ba shi lada ɗaya. Da haka Zahabi ya maganganu masu kyau sosai a cikin asiyar game da Waki a daidai wannan mas'ala din. Tayyib. Qala ya ce haddathana Abu Sinan, wanda shine Sa'id ibn Sinan, qala haddathani Antara, qala yake cewa sami'tu ibn Abbas yaqul, ya ce na ji Abdullahi ibn Abbas yana cewa ma salaka rajulun tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yace ma salaka rajulun tariqan, babu wani mutumin da zai kama wata hanyar da yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi cikin wannan hanyar. Wato duk wanda ya kama hanyar neman ilimi ba zai taba kama wannan hanyar ba illa sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, sai Allah ya sauwaƙe mai da wannan hanyar da ya kama ta neman ilimi, ya sauwaƙe mai hanyar zuwa gidan aljanna. Wato duk wanda kaga yana zuwa makaranta to ya kama hanyar aljanna kenan. Duk wanda kaga in ana darussa majalisan ilimi yana zuwa ya halarta to ya kama hanyar gidan aljanna kenan. Saboda me? A cikin ilimin nan za a karantar da kai yadda za ka bauta ma Allah, yadda za ka san Allah, ka tsare tauhidinka, ka san haƙoƙin Allah, ka san haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san haƙoƙin sahabbai, ka san yadda za ka yi ibada da ababen da ke ɓata ibada ko ababen da ke iya warware musulunci. Wannan duk cikin ilimi ake nema a samu, ake fahimtar shi. To ko da kana son Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, in babu ilimi wajen ƙoƙarin gyara to sai kai ɓanna. Wajen ƙoƙarin neman lada kana iya afka ma shirka. Saboda me? Babu ilimi. Da haka duk abin da za ka yi dole ka nemi ilimi, musamman abubuwan da suke da alaƙa da addini. Yanzu bari in baku wani misali. A yau ɗin nan na ga wata waƙa wadda su Ali Nuhu suke so su saki. Sun ce ko nan zuwa Juma'a, yalla wannan Juma'a le 24 ta gobe kenan ko, suke so su sake ta.
Kasida ce suka yi, wai annabi ne suke yabo. Amma wallahi iyakar wanda suka sani shirka, iyakar wanda suka saki shirka ce zalla, shirka ce zalla. Saboda suna cewa wa zai baka in ba annabi ba? In kana nema wurin annabi zaka je. To ina Allah kuka aje shi? Ko in ce ina Allah, ina kuka bar Allah? Wurin Allah ake nema ko wurin annabi? Annabi da kanshi Allah ce mai wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib amman yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah ake roko. Duk wanda ka kira in ka shiga matsala ko kake neman biyan buƙata, shi kake kira, shirka kake yi da nassin Qur'ani. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Yace wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Duk wanda ka kira da Allah shirka ne, nassin Qur'ani ne. To amma su mi suke ganin sun yi? Ganin suke yabon annabi suke yi. Yabon annabi yana buƙatar ilimi. Sannan kuma kun hada da kiɗa. Kiɗa karan kanta haramun ne. To kaga nan tunda ana shirka ba a mazancin kiɗa kuma. Shi ya zan mai sauƙi an kwatanta shi da me? Da wannan shirka ɗin. Wanda abin da yake bayyana, abin da zaka in ka kyautata musu zato ka ce me son annabi ya kai su kai, amma ka ake son annabi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan waƙa din wajibi ne su sani yadda za su yi da ita. Waƙa ai ko da maganganun ƙwarai ne, in an sa kiɗi ta zama haramun, ballantana ta zama shirka. Kuma ni abin da na tambaye kai dama, me yasa a cikin wannan waƙar a iyakacin inda aka sani, me yasa aka sa babbakun kaya, kuma ake tawassuli da annabi, kuma ake hada da Fatuma? Kaga akwai alamar tambaya, akwai alamar tambaya. Ba mu ce yan shi'a ba ne, dan tana wanda yake bai da ilimi komai yana iya yi, komai yana iya yi. To amma wani lokaci cikin rashin sanin sai ga yayi mai ya afka ma wata aqida da ba gare ta yake intisabi ba, ko kuma ya zamanto me ka haɗu kun haɗu kun yi wani aiki wanda me akwai wanda yake da wata aƙida da kai ba irin ta gare ka ba, akwai irin wannan ta yi kuma abin da yake bayyana din shi din ne. Allahu ta'ala al-musta'an. To nan Sheikh Al-Albani ya sa lamba a ƙasa ya ce isnaduhu jayyidun mawqufun. Yace isnadi wannan na wannan asari isnadi ne kyaukyawa wanda kuma mawqufi ne zuwa ga Annabi, zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. Sai ya ce kuma waqad sahha marfu'an, kuma ya tabbata matsayin hadisi ma na Annabi alaihi salatu wassalam min hadisi Abi Huraira. Yace akhrajahu Muslim wa ghayruhu, Muslim da waɗansu sun rawaito shi. Wannan hadisi ne shahararre ai, tun a arba'una hadisi mutum yake karanta shi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع ابن الجراح عن مسعر، مسعر ابن كدام كينا أبو سلمة، wanda shi ma yana daga cikin kibaru a'immatul hadith, yana daga cikin manya-manyan mahardata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an Ibni Abdurrahman, daga Ma'anu dan Abdurrahman, annahu qala, yake cewa qala Abdullah, yake cewa Abdullahi yana cewa in istata'ta an takuna anta almuhaddathu faf'al. In dai zaka iya samun damar ya zamanto kai ake ba karatu, to ka ɗauki wannan yahi sauƙi sama da kai ke bayarwa. Me yasa yake kai wannan magana? Saboda in kai ke bayarwa babban nauyin yana wuyanka. To su salaf sun yi son me? Su samu abin da zai sa nauyi ya sabka daga wuyansu. Za mu zo mu karanta a gaba, za ku ji asar daga gare su da za ka ji ɗaya daga cikinsu ya ce ni ba na a rinka koyi da ni. Wato a ce in an taso ya yi fatawa a ce wane ya ce, wane ya ce haram ne, wane ya ce halal ne, ce ba ni so a rinka taka sawuna. Imamu Ahmad yake cewa ya gurace a ce da ya zo duniya har ya mutu ya kuma ba a jingina komai gare shi na ilimi ba, saboda hatsarin da ke ciki. Lokacin da zaka ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, kana magana ne kan addinin Allah, yana da hatsari sosai. In aka tayar da kai gobe kiyama gaban Allah, Allah ya ce maka ka ce abu kaza haram ne, ina ka gana haramta? Ni za ka ce? Kaga in aya ce a Qur'ani sai ka ba da hujja a Qur'ani, in hadisi ne na Annabi sai ka kawo hadisi. To amma in molan ka ce ha, shi yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Haka da Allah ya kididdiga ababen da suke haramun ne sai ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Alqawlu ala Allahi bighairi ilm, Ibn al-Qayyim ya ce yahi muni ma sama da shirka. Kayi magana game da Allah kan jahilci, ka haramta abin da bai haramta ba, ko ka halatta abin da bai halatta ba, ko ka yi magana game da siffofin shi ko addinin shi ba da ilimi ba, wannan yahi muni sama da shirka, yahi muni sama da shirka. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع عن سفيان، daga Sufyan, wani Sufyan kenan? As-Sauri. Wannan Ibn Hajar ya nassanta haka a cikin Fathul Bari, ya ba da ka'ida yake cewa idan Waki'u ya ce an Sufyan, ya ce to shine as-Sauri. Ya ce inda ba Sauri ba ne to zaka ji ya ce Ibn Uyayna. Sai zaman to kamar wannan ita ce ka'idar da Ibn Hajar ya bayar, cewa galibi in dai Waki'u ya ce an Sufiyana to yana nuhin as-Sauri, in dai ya bar shi muhmal haka. To amma inda Ibn Uyayna ne zaka ji galibi ko kuma so da yawa yakan kawo ya ce Ibn Uyayna. Na Ibn nan yayi nisba la, yawwa, an Sufyan ibn Uyayna. Yawwa, kun gana ya ce an Sufyan ibn Uyayna, ya gayi abun nan din karara. Ana Amr, daga Amru, an Yahya ibn Ja'da annahu qala, ya ce kana nasun ya'tuna Salmana, ya ce waɗansu mutane su kasance suna zuwa wajen Salman, fayastami'una hadithahu, sai su kasa kunne suna sauraron zancen shi. Yastami'un, akwai bambanci tsakanin as-sama'u da al-istima'. Al-istima'u shine kai da kanka kana kirda don kasa kunne ka saurara, sai a ce yastami', kana saurare. Ba Allah ya ce ya yi albishiri ga bayin shi ba, ga bayin shi ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanda suke kasa kunne su saurari magana sai su bi mafi kyau daga ciki. Kaga wannan shine al-istima'. Wa israfana ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana, suna kasa kunne suna saurare. Qul uhiya ilayya annahu istama'a, kaga shine al-istima'. To al-istima' kai da kanka ka mayar da hankali kana saurare, shi ake kira al-istima'. Amma as-sama'u shine ji, tana iya yiwuwa ma ka ji abun ba ma manuwar ka saurare shi ba, ka biyo kana hucewa sai ka ji kiɗa, wannan sama'u ne. Amma da kai sai ka kasa kunne don ka ƙara shi, to ya zan istima' kenan yanzu. An fahimci wannan? Shi yasa a babin karatun Qur'ani malamai suke cewa babin sujudu tilawa, in wani na karatu sai ya zamanto tastami'u lahu, ka kasa kunne kana saurare, to in ya sujada kai ma za ka yi. To amma wani yana karatu fasami'ta sai ka ji, ba istima'i kai ba, kawai ya haɗo a kunnen ka kai shi, ba ka kasa kunne kana saurare, to wannan ba sujada a kanka. An fahimci wannan? To waɗannan sun zauna suna sauraron Salmanul Farisi, ya ƙulu, yana cewa hadha khairul lakum wa sharrul li. Yace wannan abin da nake ku alheri ne gare ku, amma ni kuma sharri ne gara. Me yake so ya ce? Abin da yake so ya ce, ya gitta kan shi ga abin da zai iya zama mai sharri in bai yi ikhlasi ba, kaga sharri ne gare. In yana gayin abin da bai aiki, sharri ne gare. Haka in yayi ganganci yayi magana game da abin da bai da ilimi a kan shi, shi ma sai ya zamanto me? Sai ya zamanto sharri ne gare. Ya gayi wannan ne don tarbiyyantar da su da faɗakar da su, amma asali mai karantar da alkhairi alheri yake samu. Annabi ya gayi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda ya kira zuwa ga shiriya to yana da lada ta duk wanda ya aiki da wannan shiriya. Addallu ala alkhairi ka fa'ili. Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ya ce wa ulaika humul muflihuna. Da haka wannan ya gai wannan ne ala sabili tanbih, a bisa kan salo na faɗakarwa kawai.
Ba yana nuna cewa mai karantarwa sharri ne ba. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يونس عن الحسن ابن أبي الحسن كينا أنه قال يتي إن كان الرجل، يتي متن يا كسنشي، لا يجلس مع القوم، a lokacin magabata, a lokacin sahabbai ko a lokacin manya-manyan tabi'ai, za ga mutum ya zo ya zauna tare da jama'a sai ya yi shuru, bai tsoma baki, bai magana. Fayyarauna annabihi ayyan, sai su yi tsammanin jahili ne, suna tsammanin baya da ilimi ne. Ya ce wa ma bihi min me min ayyin ko al'iyyu, baya da wani jahilci. Innahu la faqihun muslim, da zai yi magana da zaka san da gogaggen masanin fiqihu ne musulmi. Sai dai me, suna ƙoƙarin riƙe kansu. Wato yana daga cikin ɗabi'ar salaf, ba son nuna kansu. An fahimta? Shi yasa in ka zo a wuri, kar ka yi ƙoƙarin nuna falalarka. Ka isko kowa, ka zauna yadda kowa yake. In Allah ya bayyanar da falalarka, to shi ya niyyar, shi ya ga damar bayyanar da falalar. Kuma wani lokaci zaka zo ka zauna a wuri kana aza kayi kowa sani, ashe akwai wani yana nan yayi shiru, ya yi ka sani. Da zai bayyanar da sanin shi, da kai shiru za ka yi. Da haka baya daga cikin ɗabi'u kyawawa mutum ya zamanto mai nuna isa da nuna bajinta da ƙwarewa. Malam Arma ya ce lokaci yayi, sai mu kwana nan insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.